Azaba ta tabbata a gare su saboda abin da suke rubutawa. Azaba ta tabbata a gare su kan kuɗi da suke samu ta irin wannan hanya. Saboda haka wannan bai dace ba. Akwai wani asirin suratu Yasin, za ga rubuta Yasin wal Qur'an al Hakim, sai a ce ga maganinta. Innaka laminal mursalin, sai a ce ga maganinta. Babin mamaki da aka kawo wata aya ko ta ɗaya ce ko ta biyu na manta, da aka kawo kamar innaka laminal mursalin sai aka ce tuktabu asharu marrati. Kaga wannan larabci ne, ana rubuta a kafa 10. Wa tughsalu bil ma'i, daga jin wannan larabcin kasa Hausa ne, ana wankewa da ruwa. Wa kaza wa kaza, dai ya faɗa abin da zai faɗa, kuma can gaba sai ce a haɗa da kaucin rimi da Hausa, saboda wannan ba zai faɗi a larabci ba. A haɗa da kaucin rimi. Da ya kawo wata ayar kuma a gaba, ita kuma sai ce a rubuta kafa kaza, duk da larabci ya faɗa, kuma da ya zo gaba sai ce a haɗa da fatar mage, ka ji ayar Alƙur'ani, kuma a haɗa da wannan sunan ya Shamsa ya Ilu ya Sami. Shamsa ya Ilu kaga sunan aljani ne, kuma an sa masa Sami, wanda Sami'u sunan Allah ne. Wannan shirka ne, shirka ne. Mutumin da ke wannan yana jefa kansa cikin abin da zai iya fitar da shi daga musulunci. Ya kamata mu kiyaye. Alqur'ani an saukar da shi ne don ya zama shiriya ga mutane. Abin da ke cikin sa umarni da hani. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Qur'ani bayani ne na shiriya. Aqimus salata, ku tsayar da sallah. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, bayar da zakka kenan. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu, azmi kenan. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa azim fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amik. Aikin haji kenan. An gane ko? Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, bautar Allah shi kadai kenan. Wa bil walidaini ihsana, kyautata ma iyaye kenan. Wa bizil qurba, kyautata ma dangi. Har zuwa ƙarshen abin da ayoyin Alkur'ani suka yi maganar manufar saukar da Alkur'ani. To idan muka ƙi yin waɗannan al'amura sai muka ɗauki Qur'ani muka mai da shi kamar wani ɗakin sayar da magunguna. Kaza yana maganin kaza, kaza yana maganin kaza. Mun kautar da Alkur'ani daga manufar da Allah ya saukar da ita. Masu irin wannan su suke bayar da mummunan sako ga musulunci. Wanda zai shiga musulunci sai ga addinin musulunci addini ne ba gidajen addini, wanda ya gino akan a rubuta gawayi a sha, da wani shashatau da wani hatimi na ba gaira ba dalili. Kuma abin da ke ciki fa idan aka nuna maka wani hatimin lambobi ne na larabci ko bakaken larabci, huruful hijaiyya, ko waɗansu lambobi 1 2 3 da sauransu. Shi ne kawai abin da ke ciki. Yanzu misali nan gudun ga wani hatimi nan da za ku iya gani, gaba ɗaya lambobi ne na larabci. Ba bambanci tsakanin ka rubuta wannan lambar da larabci ko da boko. Nan gurin 306, gaba 41, gaba 371, gaba 66. Menene 66? Oho, 49, 306, 66, 371. Idan an haɗa nawa kenan? Shi ne kawai abin da ke ci. Wallahi masu wannan 'yan damfara ne, 'yan damfara kenan, 'yan damfarar addini, wanda suke cutar da addini saboda amfanar da shi. Ba abin da suke jawo a musulunci na amfani sai cutar da shi. Domin suna yin karere su jingina wa addinin, su jingina wa Allah, su jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su hana mai son ya fahimci addini hakikanin meye addinin. Duk wanda yake da buƙata ba iyakance maka wata aya a cikin Alkur'ani ba a ce sai ita. Kaga hadisai ingantattu sun zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi girman sura a cikin Alkur'ani suratul Fatiha, ba surar da tafi ta falala. Wannan hadisi ya zo akan haka cikin Sahih Bukhari. Mafi girman sura kenan, mafi girman aya ayatul kursiyu, ba sura aya da tafi ta falala a daidaikun ayoyi. Hadisi ya zo cikin Bukhari akan wannan. Daga nan akwai ƙarshen suratul Baqara, amana rasulu zuwa ƙarshe. Hadisi ya zo akan wannan cikin Sahih Muslim. Ayoyi 10 farko na cikin suratul Kahf, hadisi ya zo akan su da falalansu. Qul huwallahu ahad, hadisi ya zo akan ta da falalanta cewa idan mutum ya karanta ta kamar ya karanta 1/3 Alqur'ani. Wata rana annabi ce da sahabbai, wa zai karanta 1/3 Alqur'ani cikin daren nan?
Sai suka ce yo waye ya isa iya karanta ɗaya bisa ukun Alqur'ani? Sai manzo Allah ce da mutum zai karanta qul huwallahu ahad daidai yake da wanda ya karanta ɗaya bisa ukun Alqur'ani. Duk wannan ga falalarsa ta zo. In zaka roki Allah ko zaki roki Allah, abinda ake buƙata natsuwa, kuma ki samu kanki cikin hali na kamala. Mutum yayi tsarki, yayi alwala, ya fuskanci alkibla, ya karanta wani abu na Alqur'ani, ya yi tawassuli da Alqur'ani. Izu ɗaya ka karanta, izu biyu ka karanta, ba sharadi ba ne sai ka soke Qur'ani. Suratul Bakara ka karanta, Ali Imran ka karanta, Tabara ka karanta, duk surar da ka karanta ka ce ya Allah albarkacin wannan sura taka wadda ka saukar cikin littafinka, ya Allah ka biya mun buƙata kaza. Magana ta riga ta kare, ba sai ka je ka 313. Duk damfara suke, sai su ba mutum wani lissafi wanda sun san ba zai yiwu ba. To kuma su sun gina mutane ne akan jahilci, saboda su mutanen mu idan ka faɗa musu abu mai sauƙi ba sai suke ganin ba shi. Yadda a duniya sai suke mu'amalantar Allah irin mu'amalar da ake wa mutane. Kaga akwai mutane da a duniya wanda ba sa baka abu sai ka nace musu, sai ka sha wahala sun jiga ta ka sannan su baka shi. To sai suka ɗauka shi ma Allah haka ke, sai an sha wahala. Wanda kuma shi Ubangiji ta Allah ba daidai ke da mutane ba, ba ka kiyasin Allah da mutane. Da haka da ka ce mutum je karanta suratul Fatiha ka roki Allah, Allah zai biya ma bukatun ka. Je karanta qul huwallahu ahad, je karanta amanar rasul, je karanta kaza, ka faɗa masa waɗansu ababai sai ga to ai wannan gidan kowa da akwai, kowa zai iya. Haka wani da ya zo ce ai masa addu'a, ya ce a kaga addu'a kai za ka yi, ni zan taimaka maka ne. Idan dare ya raba tsakiyar kashi 1/3 na dare na ƙarshe ɗin nan, ka tashi ka yi sallah ko da raka'a biyu ne, ka karanta suratul Fatiha dan ta kowace sura falala cikin Alqur'ani, ka hada da qul huwallahu, ka hada da amanar rasul, ka yi wa annabi salati, ka yi istighfari, ka roki Allah, Allah zai biya maka bukatunka. Sai ce wannan kadai? Fatiha, ayatul kursiyu, salatin annabi, ganin kowa ma yana yin wannan. Sai je faɗa wani irin malamin nan yan tsubu, da ya ji sai ya gane cewa eh ya gano abin da yake so a faɗa masa mai wahala. Sai ce to ni zan baka wata addu'a da zaka yi, in dai har zaka iya, to da kayi ta yadda ka san yankan wuka. Abin da zaka yi shine ka tashi daidai lokacin da dare ya raba tsakiya, ba ƙari ba ragi tsakanin abin da ya ragowa na dare da wanda ya wuce. Kaga farkon wahala kenan. Wani lokaci ne, ƙarfe nawa kenan? Farkon wahala kenan. Yace to sannan zaka karanta qul huwallahu 1111, laqad ja'akum 1111, wace ce wace ce 1111. Kuma ka san a yadda za ka karanta su sai in ka yi alkafura, ka yi tsayuwar mashi, irin abin nan da yara suke yi, ka yi tsallaka na kan hannayenka, kafafunka na sama, har ka sauke gaba ɗaya. Kaga ba zai iya ba. To kaga a nan gurin ba za ka iya ba, ba za ki iya ba. Duk malamin da ya faɗa miki wannan cewa in kin yi wannan bukatun ki za ta biya, ba za ki iya ba. Karshe abin da za a yi shine sai ku yarjejeniya. Yanzu ya zama dan kwangilarka ko dan kwangilarki, sai a yi signing na contract din, a biya shi kuɗin da zai je, sai ai ba komai za mu sa a yi. Kai kuma sai ka ɗauka a cikin wannan wahalar a nan biyan buƙata yake. Wallahi duk karere ne kawai waɗansu malamai suke damfaran bayan Allah maza da mata. Allah ya tsare mana addinin. A yi haƙuri. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 39, haka ne ko? Mun faro daga faɗin Allah ta'ala wa laqad mananna alayka marratan ukhra iz awhayna ila ummika ma yuha an iqzi fihi fi tabut faqdhi fihi fil yammi falyulqihi al yammu bis sahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayni. Ubangiji ta'ala yake cewa da Annabi Musa, dama mun yi maka wata ni'imar daban, shine yayin da muka yi wahayi na ilhama zuwa ga mahaifiyarka, irin abin da muka yi mata wahayi na cewa idan ta haife ka tana jin tsoron kar a zo a kama ka a yanka, ta sa ka a cikin akwati ta kulle, ta jefa wannan akwatin a cikin ainihin teku, tekun kuma zai kai wannan akwatu gefe, kuma daga ƙarshe za a tsinci wannan akwatu a kai gidan Fir'auna, ko Fir'auna ne zai rene ka. Allah yake cewa na sanya maka ƙauna ta musamman daga gare ni, sannan kuma na yi maka haka ne litusna ala aini, dan a tarbiyyance ka ƙarƙashin kulawa ta, ƙarƙashin wato ainihin kiyayewa ta. To shine za mu tashi aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن، وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا، فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي، اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Allah ke cewa ka tuna iz tamshi uktuka. Allah ke magana da Annabi Musa alaihi salam lokacin da ‘yar uwarka take tafiya, wato bayan akwatin nan ya gangara ya je har dab da gidan Fir'auna, gashi kuma an tsinto akwatin an kai. Sai mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta ce da yarsa, je ki bi akwatin nan ki ga me zai faru. Wa qalat li ukhtihi qussihi fa basurat bihi an junubin wa hum la yashurun. Ta bi tana kallo daga nesa daga me za a yi idan an buɗe akwatin, za a kashe shi ko za a ƙyale shi da ransa, menene zai faru? Fa taqulu, lokacin da ta zo wajen sai ta samu cewa maganar a kashe shi dai babu ita, dan matar Fir'auna ta ce wato qurratu ainin li wa laka la taqtulu, ka ƙyale wannan dan ya zame mana farin ciki tsakanin ni da kai tunda ba mu da haihuwa. La taqtulu, kar ka kashe shi, kar ku kashe. Asa an yanfa ana aw nattakhizahu walada, mai yawa ya amfane mu nan gaba, mai yawa mu riƙe shi ya zama ɗa nan gaba. Haka matar Fir'auna ta ba da shawara. An gane ko? Wa hum la yash'urun, shi Fir'auna da mutanen masa ba su san cewa wannan shine Annabi Musa ba. An gane ko? A lokacin nan ana wannan tattaunawar kenan, sai mahaifiyar Annabi Musa wato ta wayi gari cikin damuwa, ba su wa fadu ummu Musa fariga in kadat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin wa qalat li ukhtihi qussihi, zuwa ƙarshe. To da aka ɗauko jariri sai aka zo ana ƙoƙarin a bashi mamaita, tunda yaro ne ƙarami bai fara cin abinci ba. Sai a kira wannan mai shayarwa a bata, sai ki karɓan mamanta, a kira wannan ya ki karɓan mamanta. Shine Allah ke cewa wa harramna alaihi almaradi'a min qabl, sai muka hana shi kama maman kowace mace, duk wanda aka kawo sai ki yadda. An gane ko? To sai yar uwarsa ta zo daidai wajen kenan ana ta kirawo masu shayarwa, duk ya ki kama maman kowa. Sai ita ta ce hal adullukum ala man yakfulu, kuna so in kawo muku wanda za ta rena muku shi? A kawo a jarraba, mai yawa ya kama mamanta idan an kawo. Hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, kuna so in shiryar da ku zuwa ga mutanen wani gida wanda za su rene shi kuma za su kula da shi? Kamar sun ce eh, a je a kawo. Sai ta je ta kirawo mahaifiyarta, ana kirawowa aka bashi mama sai ya sha. Shikenan sai aka sanya mata albashi a wata, dan ba san mahaifiyarta bace ba, za a rinka biyan ta ta shayar da wannan jariri. Fir'auna ya sauko ya cike ya sa hannu cewa a bata albashi duk wata, a kula da ita da ɗawainiyar jaririn da za ta shayar. Shine Allah ke cewa faraja'naka ila ummika, sai muka dawo da kai zuwa ga mahaifiyarka. Bayan tana jin takaici da rukun da take da shi da kafin wannan ta faru a cikin tsoro take riƙe da shi, yanzu ba babu wani tsoro. Kai ta karra ainuha, domin idanunta su yi sanyi, ma'ana ta samu kanta cikin farin ciki, wala tahzan, domin kada ta yi bakin ciki. Wannan duk Allah na kirdige masa ne mai masa, kuma dama yana daga cikin abin da Allah ya mata wahayi na ilhama akai. An gane ko? Ubangiji ta'ala ke cewa fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yam. An gane ko? Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Wai wata rana al-Imam al-Asma'i, ɗaya daga cikin manyan shugabannin lugha ta Larabci, mutum ne kwararre a Larabci, ya zo wani ƙauye sai ya samu wata yarinya yar shekara 6 ko 7 tana rera wani baitin waƙa. Sai ya burge shi, sai ka talakin lahu ma afsahi, sai kai wannan da fasaha kike. Sai ta ce yanzu kai babban malami wannan magana ta ce fasaha? Ayu addu fasahatan ba da qaulillahi ta'ala wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Tace yanzu akwai wata fasaha bayan wannan maganar? Ai daga nan gurin kasuwar fasaha ta ci ta tashi, duk abin da zai biyo baya ba fasaha ba ba.
Tace aya ce guda ɗaya ta ƙunshi bishara, ta ƙunshi alkawali, ta ƙunshi cika alkawalin, ta ƙunshi labari, duk nan take. Wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa. Wannan menene? Labari ne Allah ke ba mu. An ardihi, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, an ardihi, ki shayar da shi. Kaga wannan umarni ne, an gane ko? Fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yam, nan ma umarni ne. In kin ji tsoron abin da zai faru ki jefa shi ruwa. Wato Allah na magana da harshen kudura kenan mana. Idan kana jin tsoron abu sai ka jefa shi ruwa, sai ka ɓoye shi a gida. Amma idan kin ji tsoro ki jefa shi ruwa. Wani irin abu ne wannan kuma haka? Mun banda umarnin Allah. Wala takhafi, kaga hani ne. Wala tahzani, shi ma hani ne. Inna radduhu ilayki, alkawali ne. Wa ja'iluhu min al-mursalin, shi ma alkawali ne. Labari biyu, umarni biyu, hani biyu, bishara biyu a cikin Alqur'ani. Ba wani fasaha yadda zaka samu cikin maganar dan adam in ba maganar Allah ba. Allah ce za mu dawo miki da shi wurinki, kuma za mu sanya shi cikin manzanni bayan mun dawo da shi. Shine faraja'naka ila ummika kai taqarra ainuha wala tahzan. Wa qatalta nafsan, kuma kai kisan kai a cikin garin Misra. Fa najaynaka min al-ghammi, muka tsamar da kai daga damuwar da ka samu kanka lokacin da kai kisan kai. Ya shigo cikin gari, dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwi. Ya samu mutum guda biyu, ɗaya yana cikin kabilar sa Banu Isra'ila ne, ɗaya kuma Bakibde ne, suna rigima da juna. Fastaghathahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwi. Sai wannan dan gidan banu Isra'ilawa din ya nemi Annabi Musa ya taimaka masa mana. Fa wakazahu Musa fa qada alayhi. Da ya zo ya taimaka masa ya tare masa fada ko ya raba su ko kuma ya kare shi daga zaluncin da za a yi masa, sai ya dan dunguri wancan Bakibdan sai ya faɗi ya mutu ba da niyya ba. Qala hadha min amali shaytan. Annabi Musa ce to wannan dai kan aikin shaytan ne. Innahu aduwwun mudillun mubin. Lalle shi shaytan makiyi ne ko mai fataswa ne mabayyana. Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Yace ya Ubangiji na zalunci kaina, na yi kisan kai ba tare da niyya ba. Faghfir li, ka gafarta mun. Allah sai fa ghafara lahu, sai aka gafarta masa. Innahu huwal ghafurur rahim. Shi kuma yake rabbi bima an amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimina. To kaga wannan kisan kai ne ba da niyya ba. To shine Allah ke cewa qatalta nafsa, kai kisan kai. To da wannan kisan kan da ya faru shikenan kuma sai labari ya yaɗo a hankali cikin garin Masar cewa Annabi Musa ya yi kisan kai. Sai suke neman shi ina ma za su same shi su kashe shi. Shine wani ya zo na bashi labari yana cewa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluk fakhruj inni laka min an-nasihin. Fita daga garin nan ka gudu, dan na ji ana mitin cewa za a kama ka kashe ka dan kai kisan kai. An gane ko? To kaga duk wannan Allah ce fa najjayna ka, sai muka tsamar da kai min algammi daga damuwa da ka samu kanka lokacin da aka ce za a kashe ka. Wa fatannaka futuna, mun jarrabe ka hakikanin jarrabawa. Futun sai zanto masdar kenan, wa fatannaka futuna, ko kuma futun ya zanto jam'i ne na fitna. Wa fatannaka futuna, mun jarrabe ka nau'i nau'i na jarraba. Akwai hadisi ingantacce mai tsawo ya kai shafi 2 ko 3 wanda yake ake kiransa hadisul futun. A ciki ake ba da labarin irin jarrabawar da Allah madaukakin sarki yawa Annabi Musa alaihi salam. Kaga ba karaman jarrabawa ba ce a haife ka daidai lokacin da ake farautan jarirai a kashi, kai kuma ya zanto lokacin nan ne lokacin haihuwarka. Baya ga haka a jefa ka ruwa, jarraba ce. Baya ga haka da aka tashi tsinto ka, a maimakon masoyi ya tsinto ka sai makiyinka ya tsince ka. Kaga wannan jarraba ce shi ba. To baya ga haka gashi yayi kisan kai ba da niyya ba, an zo ana neman sa a kashe shi ruwa jarraba ce. Ya bar gari ya tafi Madina, ya je ga talauci ga yunwa, garin da yake bakunta bai ma san kowa a garin ba. Yace rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Talauci yake fama da shi a lokacin, jarraba ce. Ya zo ya yi leburanci har na tsawon shekara 10 a matsayin sadaki na matar da zai aura. Jarraba ce. Akan hanyar dawowa zuwa Misra kuma zai dawo gida ya bata hanya. Cikin dare gashi ana sanyi. Shine fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna. Jarraba tana da yawa, ba za ta kirgo ba. Tana da yawa cikin wannan hadisi, duk wanda ya karanta zai gani. Falabista sinina fi ahli Madyana. Ka zauna waɗansu shekaru su ne 10 a cikin birnin Madiyana.
Thumma ji'ita, sannan sai ka dawo ala qadarin, a bisa ga yadda muka tsara maka, a bisa ga yadda muka kaddara, ba yadda ka iya. Haka muka kaddara wa rayuwarka, kai kaza kai kaza har ka zo nan ka sake dawowa Misra. Ya Musa, ya kai Annabi Musa, wannan shine abin da muka yi maka. Wasana'tuka li nafsi, Allah ce na zaɓe ka domin kaina, ma'ana na zaɓe ka ka zanto bayi ababen girmamawa a wurina. An gane ko? Izhab anta wa akuka, je ka kai da dan uwanka Harun, bi ayati, ku tafi da ayoyina, wala taniya fi zikri, kada ku gajiya wajen tunatar da ni, wajen ambato na, wato kar ku gajiya wajen ambato na ko wajen yi min ibada, domin a zikiri na ɗaukar ma'anar ibada, yana ɗaukar ma'anar zikiri. To wani ayoyi ne kenan suka tafi da shi? Shine mu'jizar da aka ba Annabi Musa alaihi salam. Da a lokacin nan ba riga an ba shi at-taura ba. At-taura an ba shi ita ne bayan ya riga ya tafi miƙati da Ubangiji. An gane ko? Amma yanzu karan farko zai tafi ne zuwa wajen Fir'auna da mu'jizozi wanda ke nuna shi manzo ne, har a yadda da manzon sa kafin tsarin kuma ibada ya zo wanda ke rubuta cikin at-taura. Yanzu mu'jiza aka bai, idza anta wa akuka bi ayati, al-ayat ana nufin mu'jizat. To sai Allah ya
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Allah ce izhaba ila fir'auna, ku tafi wurin fir'auna, innahu tagha, lalle fir'auna ya girman kai. Idan kun je wurin shi fa qula lahu qawlan layyina, ku faɗa masa magana wanda take mai taushi, ba kaushin magana cikin wa'azi, domin wa'azi yana ginuwa ne akan koro dalilai na shari'a da ke nuna gaskiyar abin da kake da'awa a kai. Da zaran ranka ya ɓaci ko ka yi fushi, to sai ka ga dalilan da ka haddace ka manta. Shi yasa da yadda aka zo a fitar da ka saka ƙoƙarin ka jure. A matsayin mutum na dan adam, fushi zai iya bujuro masa, fushi zai iya bujuro mun, zai iya bujuro ma, zai iya bujuro kowa. Amma abin da ake so, ko da ka yi fushi, tuna da waɗansu ayoyi sai su kwantar da hankalinka. Sai idan kai fushi babu dalili. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya fushi, watsar da littafin a saura ɗaya gaba ɗaya ma. Kaga maganar hujja ba hujja. Ɗaukar sai ya watsar gefe guda, rigima tukuna yanzu za a yi. Sai da fushin har ya tafi sannan ya ɗauke ya ɗauka riƙe. Shine Allah ce walamma sakata an Musa al-ghadabu akhadha al-alwa. Yayin da fushi ya kau, sai Annabi Musa kuma ya ɗauki littafin at-taura. Wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladina hum li rabbihim yarhabun. Wato a cikin at-taura akwai hudan shari'a wa rahma da kuma rahma lil ladina hum li rabbihim yarhabun, ga waɗanda suke jin tsoron Ubangiji su. An gane ko? Da haka ba a buƙatar fushi. Wato kuma abin da zai taimaka ka kai fushi shine ka zanto kana koro dalilai, ka saba wa kanka koro dalilai na shari'a. Fa qula lahu qawlan layyinan, ku faɗa masa faɗa wannan magana wanda take mai taushi, la'allahu yatadhakkaru, domin wato ainihin ya ɗauki wa'azi, aw yakhsha, ko ya tsorata Ubangiji. Ya tazakkar, ya yi tintintini, ya gane rahmar Ubangiji, ya kwaɗe ta, aw yakhsha, ko ya tsorata azabarsa. La'alla a nan gurin ma'anarta kamar lamu ta'lil ne, ya tazakkar aw yakhsha. Wadanda suka ce la'alla tana nan ala babiha, wato litaraddi kenan wa tawaqquf, sai dai at-taraddi din wato fatan ko zai ɗauki wa'azi, fatan ko zai ji tsoron Ubangiji. To sai zanto wato kuna masu fata, kuna masu tsammanin shiriyar sako su. Amma shi Allah ai ya sani cewa in Fir'auna zai ɗauki wa'azi ko ba zai ɗauka ba. Amma da Annabi Musa da Harun su da haka aka ce su tafi da wannan kwadayin ko zai shirya din. La'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Qala, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, innana nakhafu an yafruta alaina, mu muna jin tsoron yayi gaggawar ɗaukar mataki akan mu, aw an yatgha, ko ya ƙara kangarewa ma, ya ƙara bijirewa sama da kaza. Suna jin tsoron kar su je a haka, tun da yana jin ƙarfin mulki, giyar mulki na ɗaukaki. Lokacin da mutum ke mulki, ke kan mulki, aka giyar mulki da ke sai wanda Allah ji kansa ne zai samu jurewa ya cewa ni ba kowa ba ne ba. Amma duk wanda aka dana ko shugaban karamar hukuma ya hau kujerar na irin mai juyawa haka, to za a yi tsiya da shi, sai dai in ya ji tsoron Allah kawai. To ballatana wani mukamin da ya fi wannan sama, ballatana wanda ya fi wannan sama, haka giyar mulki. Ka dan buga telefon ka ga masu ya zo a guje, yi kaza ka ga an yi.
Ka zartar da doka a sai in Allah ya sa maka tsoron Allah. In ba haka ba sai ka yi girman kai, sai ka baka ganin kan kowa da gashi, sai ka cewa baka ganin kimar kowa a duniya, kana ganin kowa a ƙarƙashin kai. Duk wanda Allah ba wani matsayi ko na mulki ko na kuɗi to sai ya bi a hankali, in baka ba sai zai kautar da shi. Suka ce abin da muke jin tsoro na khafu an yafruta alaina, karfa ya ci wato karya yi gaggawar yi mana ukuba, au an yi tsaka ko ya kare kangarewa ya girman kai. Qala sai Allah ce su za ta kafa, kada ku tsorata, inna ni ma'akum, ni ina tare da ku, ma'ana ina tare da ku da kiyayewa ta da kulawa ta. Asma'u, ina jin abin da kuke faɗa da abin da zai ce da ku, wa ara kuma ina ganin abin da kuke aiwatarwa ko abin da shi zai aiwatar game da ku. Da haka kiyayewa tana tare da ku, karku da ku. Dama Ubangiji ta Allah ya riga ya rantsa manzanninsa kan sai ya ba su kariya. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Kalmar mu ta riga ta gabata ga bayin mu manzanni cewa lalle su ababan taimako ne, rundunar mu duk inda take su ne masu cin nasara in ji Ubangiji. Rundunar Allah kuma su ne manzanni da mabiya ta farkin manzanni cikin maganganunsu da ayyukansu. To daga nan sai mai faru.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Fa'atiyahu, ku je wurinsa ku biyu, fa qula, ku ce da shi inna rasula rabbika, mu fa manzannin Ubangijinka ne, ya turo mu zuwa gare ka dan mu shiryar da kai. Fa arsil ma'ana bani Isra'il, ka saki banu Isra'ilawa su kasance tare da mu, ka daina bautar da su. Bayan Fir'auna ko ya ribance banu Isra'ilawa ya mayar da su ainihin wato bayi. Wala tu'azibu, ka daina azabtar da su kuma. Qad ji'naka bi ayatin min rabbik, tabbas mun zo maka da aya daga wurin Ubangijinmu, muna da hujja da ke nuna gaskiyar cewa mu manzanni ne. Wassalamu ala man ittaba al-huda, amincin Allah yana tabbata kan dukkan wanda ya riƙe shiriya. Kaga ba su roka masa ba, in ya roki shiriya yana ciki, in bai riƙe shiriya ba ko baya ciki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wa da Hirakal Naru, ya ce wa min Muhammadin Rasulillah ila azimir Rum Hirakal, daga manzon Allah zuwa ga azimur Rum, sarkin Romawa Hirakal. An gane ku, ya ce da shi aslim taslam yutika Allahu ajran marratayn kaza kaza kaza, ya ce wa salamu ala man ittaba al-huda, wato aminci na tabbata kan wanda ya bi shiriya. Inna qad uhiya ilaina, tabbas mu an yi wahayi zuwa gare mu, annal azaba ala man kazzaba wa tawalla, azabar Ubangiji tana sauka ne kan dukkan wanda ya karyata Allah din, wa tawalla kuma ya juya baya bai ɗauki wa'azi ba. Shine abin da Allah ya sanar mu ko muka zo dan mu faɗa maka. Kaga a nan gurin duk taushin magana ya kare a nan gurin, taushin zance gaba ɗaya ya kare a nan. Farko mu manzannin Ubangiji yan aike ne, tunda yan aike ne ba faɗa muka zo nema ba kenan, ba mu zo yaki ba. In har za a yaki sai mun sake komawa an sake ba mu umarnin yaki sannan mu dawo, amma yanzu mun zo da sako ne. Kaga da daɗa kalmar ce wannan. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki banu Isra'ilawa su kasance tare da mu, ka ba su izini. Wala tu'azzibhum, kar ka ce za ka azabtar da su. Kad jinaka bi ayatin min rabbik, wato in har kana musu baka yadda ba kana shakka to mun zo maka da hujja, in kana so sai mu nuna maka. Wassalamu ala man ittaba huda, aminci kuma na tabbata kan dukkan wanda ya bi shari'a. Kaga duk magana ce wannan mai daɗi. Inna qad uhiya ilaina an, kaga maganar azaba ba sai da ƙarshe suka kawo ta, ba daga zuwa ba suka yi maganar jahannama, sai bayan sun kammala komai. Inna qad uhiya ilaina anna al-azaba ala man kazzaba wa tawalla. To daga nan gurin mai Fir'auna
قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى.
Kana sai Fir'auna ya ce fa man rabbukuma ya Musa? To ku kuma waye Ubangijinku? Annabi Musa, waye Ubangijinku? Kaga shi ya riga ya yada ya ce da ya ce shi ne Ubangiji. Sai kuma yanzu ga waɗansu sun ce daga wurin Ubangiji suke, an ce a zo wurin shi a ce masa kaza. Shi fa ya san akwai Allah din, ba wai bai sani ba, amma so ke wutar da hankalin mutanensa dan kar su ɗauka akwai wani Allah ban da shi. Fa man rabbukuma ya Musa? Wane ne Ubangijinku? Kana sai Annabi Musa ce rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu. Ubangijinmu shine wanda ya baiwa kowace halitta tsarin halittar tata. Ya halitti dan adam a irin tsarin da kuke ganin sa, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya halitti dabba a irin tsarin da kuke gani, ya halitti tsuntsaye, dukkan halittu akan tsarin da kuke gani. An gane ku? Kowane irin abu Allah ya kyautata halittarsa, ya bashi abin da ya dace da shi. Da za a ɗauki wani abun na wata halitta a ba wata, sai kaga an samu tangarɗa. Kuma a jikin halittar ka da za a canjawa wani abu wuri daga inda yake a kai shi wani wuri daban, nan ma sai an samu tangarɗa. An gane ku? Kaga idanu sai aka sa su inda suka dace, daga sama kuma ba can ƙarshe ba, kuma sai aka sa su a gaba ba sa su a baya ba. Inda a ce inda kunnuwa suke ɗaya a dama ɗaya a hagu, haka a ɗauko idanu a kawo wajen, da sai da mutum ya riga tafiyar kaguwa kenan a karkace ko a karkace baya ya zai tafiya. Amma kowanne sai aka sa shi inda ya dace. Kuma ido abin da ke tasirantuwa da kowane irin datti komin kankantarsa, sai Allah ya sanya masa wani murfi mai saukin sarrafawa. Kowane irin abu ya taho, kai ko walƙiya ta taho, inda ake za ta kai ga ido, yadda ido ke da sauri zai iya rufewa kafin ta zo. Saukin sarrafawa, saboda kaɗan abu zai tasirantar da shi. Aka yi kunne kuma ga na'urar da ke isar da sauti a cikinsa. Ita wannan na'urar komin kankanin da ke shiga cikinta yana gurɓata ta, mutum ya samu dindimi, ya samu abin nan rashin ji sosai, kuruntaka. To a maimakon ƙofar kunne ta shiga kai tsaye zuwa wajen, sai aka yi ta a lankwace haka a karkace, ta yadda kowane irin abu ya tafi kafin ya je wurin kaji motsin shi kayo waje da shi. Kuma sai aka kawo wani gam na musamman aka lika a ciki, ta yadda in kura ta taho, duk tsaftar ka kullum kai wanka sau 10 ka kwakwale ƙofar kunnen ka, sai ka samu wannan dattin yana nan. Wani gam ne na musamman, amfanin sa kada kura ta shiga ta ciki, da za ta sai wannan gam din ya riƙe ta, sai ka fitar da ita. Dan saboda idan ta je can za ta haifar da cikas wajen na'urar da ke isar da sauti cikin jikin dan adam. Kaga duk wannan wani iko ne na Ubangiji da kudura ta subhanahu wa ta'ala. Wato akwai maganganu masu kyau da Ibn al-Qayyim cikin littafin Al-Fawaid game da halittar dan adam, game da halittar dabbobi, kowanne tsarin da aka yi masa. Yace da Allah ya yi raƙumi da dogayen kafa sai kuma ya masa dogon wuya. Da a ce yadda aka yi shi dogayen kafa kuma an yi shi da wuya kamar na rago, in zai sha ruwa ya zai? Kaga sai ya tunsura. Amma sai aka yi masa dogon wuya. Komai sai aka tsara shi yadda yake. Haka Ubangiji ta'ala ke gudanar da halitta. Kunne da yake da wannan tsarin gashi a gefe da gefe, wato kaga duk jiki ko ya zanto fata ko ya zanto tsoka ko ya zanto kai. To kunne bai zanto tsoka ba, dan da ya zanto tsoka za ka rinka tafiya kunnen yana motsi, kaga babu ado. Kana tafiya kunne yana motsi, ai ba ado. In kuma da an yi shi kamar kashi, to babu yadda za ka iya kwanciya, ka kwanta a dama ko hagu ba zai yi. Sai aka yi da wata irin fata girin girsi wadda in ka lankwasa ka lankwasa, in ka ƙyale ta kuma iska baya kada ta. To ikon Ubangiji kenan, yana sarrafa abu yadda ya ga dama. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Yana halitta duk abin da so dan sama da kasa mulkin sa. Shi ne to Ubangijinmu da kake tambaya shine wanda ke aka kullu shay'in khalqa, shi ya baiwa kowane irin abu halittarsa. Kaga nan gurin Allah kallu sun yi wa Fir'auna kaza. A maimakon su ce shi ya halitte mu ya halitte ka, sai suka ce shi ya halicci kowane irin abu, wanda Fir'auna na cikin kowane irin abu din. In yana da hankali ya san cewa shi ma ne. Sun mahada, sannan kuma shi ne ya shiryar da kowane irin abu din tafarkin rayuwarsa, ya shirya da dan adam kai yadda zai gida, yadda zai tafi neman abinci, yadda zai samu rayuwarsa, ya shirya da tsuntsu yadda zai fita neman abinci. Dan tsabar tawakkali tsuntsu ko ajiyar abinci baya yi. Annabi ke cewa da kuna tawakkali ga Allah irin yadda tsuntsu ke yi, da Allah ya arzuta ku kuma yadda ya arzuta tsuntsu. Ma'ana tsuntsu.
Ne kullum baya da abincin gobe, sai da safe ya tashi ta gado khimasan wa taruhu bitana. Ba wai yana dogaro ba ne ba ga tashin nashi da kada fuffuken sa, ya su kankance a zuci in ya fita Allah zai bashi. Duk da haka kuma sai yayi motsi. To shine tawakkalin da annabi ke nufi. Qala sai fir'auna ya ce da shi to fa ma balal qurun al-ula. Wannan duk wata dabara ce ya tabbatar wannan hujjar. Yanzu suna magana ne a yaran wanda shi fir'auna na fahimtar abin da suke faɗa, sannan Musa kuma sun san me suke ce masa. Amma sauran da magarin mutane sai mai hankali ne zai gano da ake cewa. Yanzu fir'auna ya tabbatar an tabbatar masa shi ba rabu ba ne ba, dan an ce akwai rabbun da ya halicci komai wanda ke yana cikin komai ɗin nan. To amma sai yake so ya kautar da mutane kan su fahimci wannan, sai ce fa ma balal qurun al-ula, ba na labarin karni karni na farko da suka wuce su kuma fa me labarin su, menene labarin su? Kaga zai ɗauke mutane da kan abin da ake kai a koma wai su annabi Nuhu, su Adawa, su saboda yau na ruwanka da su, kai yanzu kai ake magana akan ka fa. Fa ma balal qurun al-ula, Annabi Musa sai ba shi amsa a jumlace, qala ilmuha inda rabbi fi kitab. Labarin al'ummatai da suka wuce gaba ɗaya yana wurin Ubangiji na fi kitabi, cikin lauhin mahfuz a rubuce. La yadhillu rabbi, Ubangiji na baya jahiltan wani abu, wala yansa, kuma baya mantawa da wani abu bayan sanin sa. Kaga duk an sake ba shi a cikin. Daga nan sai ce
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Ya ci gaba da bayyana masa siffofin Ubangiji bayan kasancewarsa baya mantawa da abu, baya jahilta komai, kuma shi Allah shine Allah zai ja'ala lakum al-ardha mahadan, shine ya sanya muku kasa ta zanto tamfar shimfiɗa, wa salaka lakum fiha subula, kuma ya samar muku da tafarkai hanyoyi daban-daban a cikin ta. Akwai hanyoyi na kasa, ka bi hanyar gari kaza zuwa gari kaza, akwai hanyoyi na ruwa, duk Ubangiji ne ya samar muku. Yanzu kuma ga hanyoyi na zirga-zirgar jirgin sama, duk Ubangiji ne ya samar muku da wannan. Salaka lakum fiha subula wa anzala minas sama'i ma'an, kuma Allah shine ya saukar muku da ruwa daga cikin girgije. Fa akhrajna bihi azwaja, shi wannan ruwa da ya sauka Allah ce sai muka fitar bihi a sanadiyyarsa shi ruwan azwajan nau'ika daban-daban min nabatin daga tsirrai shatta waɗanda suke kala-kala. A sanadiyyar ruwa ɗaya tsirrai suka fito daban-daban, sinwan wa ghairi sinwan, yusqa bima'in wahid ko tusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'd fil ukul inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Nau'ikan abinci daban-daban, mai zaki, mai zafi, mai hamami, mai garfi, kowanne daban-daban. Abinci, kayan marmari, duk kowanne gashi nan, amma sanadiyar ruwa guda ɗaya. Kaga wannan akwai gwanin halitta. To wannan duk yana bashi ne a matsayin hujja. Waɗansu malamai suka ce daga faɗin allazi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas sama'i ma'an, a nan maganar Annabi Musa ta kare. Abin da ya ci gaba fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, Allah ne ya karasa ya ce kuma da ruwan ya sauka kai Annabi Musa sai muka fitar da tsirrai a ciki. Dan ya ce fa akhrajna sai muka fitar, kaga Annabi Musa ba zai ce fa akhrajna ba. Waɗansu malaman suka ce fa akhrajna ɗin nan shi ma yana cikin maganar Annabi Musa, domin dan aike ne yake ba da labarin kudurar ubangijinsa, ba wai yana nuna shi ne yayi ba. An gane ku? Allah ce kulu, ku ci daga cikin abin da kasa ɗin nan ta tsira su muku, wara'u an'amakum, ku kiwatar da dabbobinku akan ciyayin da ke ban kasa daban-daban. Inna fi zalika la ayatin li ulil nuha, lalle a cikin abin da ya gabata baya akwai ayoyi, akwai dalilai da ke nuna samuwar Allah. Li ulil nuha, amma ga ma'abuta hankali. Duk mai hankali idan ya ga girgije ya ɗauko ruwan sama, ya ƙetare garuruka ya je ya zubar da ruwan a wani wuri daban, ya san kudura ce, ba wai kicibis ba ne ko da ce. Lalle kudura ce ke tafiyar da wannan. Duk mai hankali idan ya ga fitowar tsirrai ya san cewa akwai kudurar da ke fita da ke lura da wannan tsirran. Ka duba kawai halittun da ke cikin ruwa, Akwai abin da girman sa zai kusan girman ɗaki, akwai abin da girman sa kuma bai fi girman sauro ba, kuma ba wanda ya hana wani rayuwa a ciki, kowa na rayuwa din yadda Allah ya tsara. Ga kuma a daji ga abu mai girma kamar giwa, ga abu ƙarami wanda yake kamar damo ko kurege, kuma duk suna rayuwa a haka. Ba wanda ya sai haramta wani rayuwar, ko dan wannan ya fi ƙarfi ya yi babakere a cikin daji ya hana a samu abinci sai inda izininsa. Duk kowa na gudanar, kasan lalle Allah ne ke gudanarwa. To wannan duk ayoyi ne da ke nuna samuwar Allah gaba abuta hankali. Da Allah ce
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Allah ce minha daga cikin ta ita kasa ɗin nan da take fitar muku da tsirrai, daga cikin ta ne khalaqnakum muka halicce ku, wato muka halicci halittan farko shine Annabi Adam alaihi salam. Ubangiji ta'ala ya halicce shi daga kasa. Sinadarin halittar dan Adam guda biyu, kasa da kuma ruhi daga Ubangiji. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsal. Wa salsal ko tin ko turab dukkan su dai kasa kenan. Sai kuma ce fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi. Kaga ga at-tin ga kuma ar-ruh. Qabdatun min al-ardi wa nafkhatun min ruhi Allah ta'ala. Wannan su ne dan Adam. Yimkin kasa da kuma ruhi da Ubangiji ta'ala ya kusar ya. To ita ƙasar nan kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙasar da aka halicci Annabi Adam da ita shine samfurin kasa daban-daban da ke cikin duniya. A ɗauko mai taushi, a ɗauko mai santsi, a ɗauko wadda take fara da kasa da fara da baka da ja, da wadda take mai kanwa kanwa. Haka Allah ya garwaya gaba ɗaya ya halicci Annabi Adam. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to dan haka ƴaƴansa sai suka zanto daban-daban. Kaga wannan mai taurin zuciya, mai taurin rai da fushi, kaga wannan mai saukin hali, kaga wannan mai kyakkyawan hali, kaga wannan mai mummunan hali, kaga wannan fari, kaga wannan baki, kaga wannan kuma ja, kaga wannan kuma tsaka-tsaki wankan tarwada. Yace yadda kala kalar duniya ƙasar take, haka kuma aka halicci mutane akan kasa din su zama haka, dan saboda a nuna asalin su daga can ne. Kuma yadda wata ƙasar take mai tauri, ka ɗauki diga ka buga ka buga jiki, to haka zaka samu cikin wani dan adam din zuciyarsa taurarriyar zuciya, masifaffe ne shi kawai ai bala'i sannan a zauna lafiya, ba za a abin sai an yi rigima ne, babu yadda za a yi zauna lafiya shi da mutane. To irin nau'in ƙasar da aka halitta sai rinjaye a ƙasar kenan. Wani ka gan shi baki saboda yanayin ƙasar da aka tsira, wani ka gan shi fari, wani wankan tarwada. Kaga wannan duk kudurar Ubangiji. Ma'ana ku mutanen da kuke rayu a ban kasa, kalar halittar kuma na izina cewa kasa ce makomar ku, kuma dama ita ce asalin ku. Don haka min ha khalaqnakum, daga jikinta ne muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, kuma cikinta za mu maike ku bayan mutuwar ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga cikinta kuma za mu fito da ku a wani karo na daban. Kudurar Ubangiji kenan. Alam naj'al al-ardha kifatan ahya'an wa amwata, ba mu sanya kasa ta zanto matattara ga kowa da kowa ba, da raye da matacce kowa na ban kasa. Ahya'an ala zahiriha wa amwatan fi batniha, kaga kowa da kowa da. Allah ta wala qad arainahu ayatina, hakika mun nuna wa fir'auna ayoyin mu kullaha gaba ɗayan, fa kazzaba, amma tare da haka ya kare ta Annabi Musa, wa aba yaƙin imani. Allah ya ce ya nuna masa dukkanin ayoyi. Me yake nufi da ayoyi? Waɗansu malaman suka ce ayoyin nan guda tara da Allah ce wala qad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la azunnuka ya Musa mashkura. Mu'jiza guda tara, da sanda da kuma hannu. Sanda ya jefa ta zama macijiya, hannu kuma ya rinka kyalli. Daga nan gurin kuma sai as-sinin, wala kada akhadna ala fir'auna bisinina. Daga nan sai naqasin min as-samarat, tawayan amfanin gona. An gane ko wani naqasin min as-samarat la lam yadhakkaru. Daga nan gurin sai kuma as-tufan, farasna alaihim tufana wal jarada wal kummada wad dafadi'a wad dama. Kaga tar kenan. Allah ce ayatin mufassalat, dukkan su ayoyi ne filla filla dake dake. An gane ko? To wannan su ne ayoyi da Allah ke cewa mun nuna Fir'auna dukkanin ayoyi. Ma'ana duk ayoyin da aka bai Annabi Musa, Fir'auna ya gansu kuma ya tabbatar cewa ayoyi ne daga wajen Allah. Dan ƙarshe da ya ce Annabi Musa.
Mai sihiri ne. Annan Musa ce laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Ai ka san ba wanda ya saukar da waɗannan al'amura sai ubangijin sammai da ƙasa, kuma ya saukar da su ne don su zama hujja. Da ya faɗa haka sai Fir'auna ya shiru, bai ce wa ban sani ba. Malamai suka ce hujja kenan, ya san daga Allah ne. Shine can a wata ayar Allah ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun mutunta ayoyin ne a zahiri, amma a zuci sun san cewa Annabi Musa da gaske. Sun yi wannan musu ayoyin Allah din da gangan, zulman dan zalunci, wa uluwan da neman sarauta da neman mulki. Suna ganin dan me za su sallama Annabi Musa, bai isa ba. Amma a zuci sun yi ta cewa shi manzo ne daga wajen Allah. Waɗansu malaman suka ce ayat a nan gudun su ne dukkan mu'jizatul anbiya, mu'jizozi da Allah bai wa annabawan da suka wuce, dan ya ce ayatina ya yi izafin su. Dukkan mu'jiza da Allah bai wani annabi ai aya ce daga cikin ayoyin Allah din. Kullaha kaga tauhidi ne wannan, dukkanin su dan yankan shakku. Ma'ana bayan ayoyi kartin nan da aka nuna wa Fir'auna, har sai da aka karantar da shi irin mu'jizar Annabi Salihu da mu'jizar Annabi Shaibu da mu'jizar kowane annabi, sai da aka karantar da shi ya fahimce su cewa ba kai kadai aka fara tsoro wa mu'jiza ka gani ba, yanzu ga abin da ka gani da ido, ga kuma labarin abin da ake baka na abin da ya wuce baya. Amma tare da haka fa kazzaba wa aba, duk ya kare ta gaba ɗaya. Wa abayi taurin kai. To sallatin.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
To a sai Fir'auna yake cewa a jita na shin yanzu ka zo mana ne li tukhrijana domin ka fitar da mu min ardina daga ƙasar mu. Yana son kuma ya zuga mutane kan wani abu daban. An nuna masa mu'jiza ya yadda gaskiya ce, amma ba ya son yi imani da ita. Sai yake tuhumar Annabi Musa cewa mulki yake nema, girma yake nema, ai so yake zo duk ya rushe abin da muka gada iyaye da kakanni dai shi ya kafa kansa. A jita na li tukhrijana, shin ka zo ne dan ka fitar da mu min ardina daga ƙasar mu bi sihirka da sihirin da ka zo da shi? Ya Musa, ya ka Annabi Musa, kaga tuhuma guda biyu, ya tuhumce shi da neman mulki, ya tuhumce shi da tsafi. Wato ramatni bida'iha wa sallat, game da Larabawa ke cewa, wato idan mutum ya aibata ka da laifin da yake nashi ne sai a ce ramatni bida'iha wa sallat. Kaga shine mai neman mulki kuma shine zai tara masu sihiri nan gaba, amma sai haka yake tuhumar Annabi Musa alaihi salam. An gane ku? Falana'tiyannaka bi sihrin misli, hatta bugu da ƙari tabbas za mu zo maka da wani sihirin mislihi kwatankwacin wanda ka zo da shi. Wai sandar da aka jefar ta zama macijiya sihiri ne, hannu da yake kyalli wanda duk sihiri ne, at-tufan da al-jarad da al-qummala da at-tafadi da ad-dam duk wannan wai sihiri ne. Bayan ayoyin ba gaba ɗaya suka zo ba, da wannan suka zo ya bijire sai aka kawo waɗansu. Duk lokacin da wata aya ta zo kuma sai ya je ya ce wa Annabi Musa, ya Musa da ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Da aka jarrabe su da ambaliyar ruwa sai ce ka roki Allah ya yaye mana wannan, in dai har ubangijin ka ya yaye wannan za mu yi imani kuma za mu saki banu Isra'ila kamar yadda ka buƙata. Wannan ta wuce bai yi imani ba. Aka jarrabe su da fari haka, aka jarrabe su da ruwan sha da ka ɗauki ruwan sha ya zama jini haka, aka jarrabe su da kwani, kana yawo a ofis kwado, a mota kwado, a gida. Duk Allah ya jarrabe su da wannan. Wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadnahum bil azabi la'allahum yarji'un. Wato muka ba wata aya da za mu nuna musu ta mu'jiza face sai ta zanto ita ce mafi girma sama da wata ta taɓa cewa baya. Muka danke su da azaba ko za su su yi imani amma ba sai ta ba. Allah ce falamma kashafna anhum azaba idza hum yankusun. Da an yaye azaba sai su warware alƙawarin da suka yi. Duk yayi wannan ya ga baya sai yake tuhumar Annabi Musa da wannan. Yake cewa falana fi annaka bi sihrin misl, mun ma za mu kira masu zafi a gwara da mu da kai a gani. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, dan Mimiyun wato masdar ne, domin fi'ilin wa dukkan fi'ili wanda yake wato ainihin wanda yake faɗin sa ta zanto wawun, to masdar ɗinsa ana kira shi, ana gina shi akan ala wazni maf'il, kamar mau'id, an gane ko, kamar wasala yasilu mawsil, wa'ada ya'idu maw'id. Wadanda suka ce maw'id masdari ne, wadanda suka ce maw'id wato ismul makan. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, ka sanya mana wani lokaci da za mu sadu mu da kai, ko kuma ka sanya mana wani wuri na haɗuwa tsakanin mu da kai, mau'idan la nukhlifuhu nahnu, wanda mu ba za mu saba ba, wala anta kai ma ba za ka saba ba. Makanan suwa shine ka sanya wani wuri suwan ko siwan, dukkan su ma'ana su tsaya. Idan an ce makanan suwan, wuri wanda yake daidai wa daidai tsakanin mu da juna mu da kai, ba gidanka ba ne ba gidan mu ba ne ba, ma'ana ba faɗin sarki ba, ba kuma gidan Annabi Musa ba, a tsakiyar gari. Wanda suka ce suwan wato wurin da yake tsakiyar gari, ta yadda wanda yake kudu da wanda yake arewa da wanda yake gabas da wanda yake yamma, ƙarshen gari daga gabas ko yamma ko kudu ko arewa, in sun taso wannan wurin zai zanto ita ce mahaɗar su a tsakiyar gari, wanda ba wanda zai korafi ya ce an kai kusa da gidan wani. Annabi Musa alaihi salam wato yana son a sanya lokaci kenan. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, wato Fir'auna ke son a sa wuri makamacin wannan. To Annabi Musa alaihi salam kuma zai bashi ansa sai ce
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Annabi Musa ya ce qala, sai ce maw'idukum, wato alkawalin ku ko wurin haduwar ku ko lokacin haduwar ku, yawmuz zinati, lokacin haduwar shine ranar ado, wato ya zaɓi wata rana ta idin su da suka saba a garin, ya ce to a mai da wannan ranar ita ce ranar da zaka kirawo masu tsafin ka zuwa. Wa an yuhshara an-nasu duha, kuma mutane su haɗu da hantsi, wato lokacin zafin rana bai yi tsanani ba, ballantana mutane su buƙaci inuwa dan a samu taro mai yawa. Kaga nan gurin an yi kyakkyawan, wato an samu husnul ikhtiyar bayna zarfin zaman wa zarfin makan. Zarfin makan ya kasance wasatul balad, tsakiyar gari. Zarfin zaman wa an yuhshara an-nasu duha, mutane su taru da hantsi, kaga rana ba ta yi tsanani ba, da an ce da azhar kila zafi zai damu su, amma da hantsi kowa zai iya zuwa. Haka Annabi Musa ce maw'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Fatawalla fir'aun, sai fir'aun ya juya baya ya tafi. Fa jama'a kai da ku ya je ya tara masu tsafin sa, kai ana nufin yan tsafin sa, sun ma ata, sannan ya zo da su. An gane ko? Shine ya tafi fa hakara fanada fa qala ana rabbukum la, ya je tattaro mutane dan dai ga yan kallo ga kuma yan tsafin sa. Arsala fir'aun fil madaini hasirin, ya aika cikin garuruka don wanda za a kawo masa da yan tsafi, kamar da suratul Araf da suratul Shu'ara da sauran ayoyi suka nuna. Sun ma'ata, sannan ya zo tare da rundunarsa. To da suka zo wajen mai faru?
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. وتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
Qala lahum Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya ga sun zo, ga sun zo sun haɗu, ga Fir'auna ga ƴan tsafi, an girka manya-manyan kujeru, kowa na zaune ana muzurai. Annabi Musa ya kalle su da yawa, shi kuma shi kadai. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ce da su wailakum, kai kan ina jin tausayin ku, yanzu ku ne za ku zo ku buga da ni? Wannan wani tactics ne na mukamala, kaza da mutum ya rikice, in ba haka ba kai kadai ai kai ya kamata a yi wa barazana, amma ya zaka musu barazana su da yawa. La taftaru ala Allah kadhba, wallahi karku wa Allah ƙarya, fa yushitakum bi azab, sai Allah ya narke ku da azabarsa, ya halakar da ku da azaba. Wa qad khaba man iftara, tabbas duk wanda yake wa Allah kage ya tabe ya gama. Magana da ya faɗa musu kenan, yana faɗa musu wannan, fa tanazahu amrahum bainahum, sai suna tattaunawa da juna, wannan ta to ya za a yi wannan al'amari fa, mutumin nan ya yake ne, shine tanazahu amrahum bainahum. To yanzu shi za mu ce ya fara yi ko mu za mu fara yi? To ko dai mu sa ya fara yi mu gani, idan mun ga abin ya gagara kaga ba sai mun fito mun kunye ta ba, sai a mu fara yi kila mu tsorata shi. Haka dai suna tattaunawa.
To daga lokacin da ya kasance ba a samu baki ɗaya ba, ka samu bakin zare na karya abokin adawarka. Da ka haifar da saɓani, at-tanazu ɗin nan alama ce ta nasara wajen Annabi Musa. Domin ko sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ci nasara a kansu ba a yaƙin Uhud sai da suka yi tanazu ja da juna. Sai da wannan ya ce kaza ne, sai a ba kaza ba za a yi, kaza za a yi. Shine wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu idh tahsunahum bi izni hatta idza fasiltum wa tanaza'tum fil amri wa ataytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin. Kaga sai da suka samu tanazu'i aka ci nasara akan su. Shi yasa Allah ce wala tanaza'u fatafsir wa tazhabu rihukum, wato kar ku rinka jayayya da juna sai ku kare, sai ku samu tangarda cikin al'amuran. To kaga su jefa musu wannan kalma sai ya wargaza musu tsari, fa tanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa, sai suke gane suna sirranta abin da suke gane a tsakanin su, ba sa so ya ci. To ya za a yi, ba fito ko ba za mu fito ba, ya za mu yi, duk sun rikice kenan. To daga nan fa.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Kalu sai suka rinka faɗa ma junansu cikin ganin da suke wanda Annabi Musa baya ne. Shi yana tsaye shi da dan uwansa Haruna, sai suke cewa inna hazani, lalle waɗannan mutanen guda biyu, wato na akwai kirawoyi, akwai in hazani, akwai inna hazani, akwai inna hazaini, duka su kirawoyi ne tabbatattu. Inna hazaini wannan ba rikici akai, domin kowa san inna harfu tawkidin wa nasbin, hazaini kuma ismu inna mansubun bil ya'i domin musanna ne. Amma idan aka ce in hazani wannan ce ma ba matsala, in ta zanto muhimmala an al'amr kenan, sai zanto hazani mubtada ne marfu'un bil ibtida'i, la zahiran ne khabar dinsa. Amma kira'a da take da iskali shine inna hazani, a ce inna kuma a ce hazani a maimakon a ce hazaini. To shine waɗansu suka ce inna ɗin nan wato ba inna bace da ka saba ji wanda take harfu tawkidin wa nasbin, inna ce bi ma'ana na'am, qalu na'am hazani la sahiran, wato sai zanto kaga hazani mubtada la sahiran khabar, inna kuma wato can wata jumla ce mai zaman kanta, qalu na'am kenan, domin inna bi ma'ana na'am. Waɗansu suka ce a inna ɗin nan akwai waɗansu daga cikin Larabawa su ne Banul Har da Kas'am da su wane ne wanda su duk inda musanna ya zo suna tabbatar masa da alif, ba sa sa masa ya, kullum musanna alif ne da shi. Shi ne yake cewa inna abaha wa aba abaha kad balagha fil majdi gayataha, maimakon ya ce balagha fil majdi gayataiha ala muqtada qiyas, ya ce kad balagha fil majdi gayataha. Kaga zanto mulzamul musanna al alif, wato musanna a nan an tabbatar masa da wato ainihin alif kenan. Qalu inna hazani, suka ce waɗannan guda biyun da kuke ji da gani la sahira ne, matsafa ne kwararru, yuridani an yukhrijakum min ardikum, abin da suke so su fitar da ku daga ƙasar ku, su ƙwace martabar da kuke da ita. Su matsafan ne suke faɗa wa junan su haka, wato a daure da maran yaki kenan. Wa yazhaba bi tariqatikum al-musla, suna son su rushe tafarkin ku wanda yake mafificin tafarki da kuke kai, wai tafarkin zafi shine mafifici, domin musla ala wazni fu'la kamar wato ainihin a ta'anisi ne na al'amsal, idan an ce abu al'amsal mafifici ke, suna son su rushe tafarkin ku wanda yake mafificin tafarki, ma'ana wanda da shi kuke rayuwa, da shi kuke ci, da shi kuke sha, da shi kuke riga, da shi Fir'auna ya sanya ku kuka zanto cewa kuna cikin yan kafin ɗinsa saboda tsafi. To idan aka zo aka rushe ku kun gama yawo, da haka ku tsaya tsayin daka ku kun kayan da idan kar ku rasa matsayin ku. Haka suka rinka faɗa ma junansu. Fa ajmi'u kaidakum, da haka ku tara dukkan wani makircin ku na sihiri, sun ma'atu saffan, sannan ku fito sahu sahu, kaga suna mitin din yadda za su yi. Wa qad aflaha al-yawma man ista'ala, tabbas dukkan wanda ya ci nasara a yau to shine zai rabauta. Haka suka ce da junansu. To daga nan fa.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Kalu sai suka ce ya Musa, ya kai annan Musa, imma an tulqiya, imma dai kai ka fara jefa abin da zaka jefa na sandarka, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko mu fara jefawa. Shine malamai suka ce akwai alaman tawazu tattare da su, inda wadansu ne ai ba a neman shawarar su, kawai za a zartar ne. To amma duk wannan alama ce cewa kila akwai alamar rabo tattare da su, za su musulunta kenan. Qala sai annan Musa ce bal alquha, ku jefa ne, ba ni sai na jefa ku, ku jefa na ku. To wannan yana daga cikin salon muqabala ko munazara. Idan wani ya zo yana son ya tabbatar da ƙarya, sai zaka tabbatar da gaskiya, ƙyale shi ya fito da dukkan makaman yaƙin su tukuna, ya faɗi duk abin da zai faɗa, ka kare ba sauran wani dalili, to shikenan sai ka hau kansa, sai ka murkushe dukkan dalilansa. Dan dama ka'ida ita gaskiya ta fi nuna mu'jizanta na gaskiya lokacin da ƙarya ta haɓaka. Amma ƙarya tana yankan kanuwa, ko da gaskiya ta ci nasara ai ba ta yi gwaninta ba. Amma ƙarya ta haɓaka, ta samu magoya baya, ta samu wanda suke kare ta, to shikenan sai a samu gaskiya ta kunno kai, sai ta zo ta rusa ta. Bal naqzifu bil haqqi alal batil fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifuna. Allah ce haka muke aiko da wato harsashin gaskiya akan ƙarya ya rusa ta, ta kauce ta ba ta. Haka al'amari yake, ya ce ku fara yi kenan. Bal alqu, to shikenan me ya faru? Fa alqaw hibalahum wa isiyahum wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnu al-ghalibun. Sai suka jefa sandunan su, suka jefa wato ainihin igiyoyi da ke hannunsu, suka ce bi izzati fir'auna, sun yi tawassuli wai da izzan fir'auna. Fir'auna yana da wata izza ne? Inna lanahnu al-ghalibun, lalle yau mu ne masu cin nasara. Shine Allah ce fa iza ibaduhum, a nan kenan sai gashi wannan sanduna wato ainihin igiyoyin su wa isiyuhum da sandunan su, yukhayyalu ilayhi, wato ana suranta wa Annabi Musa alaihi salam min sihirihim, saboda sihirin da suka yi, Allah a tas'a, kai ka ce tafiya suke bayan ko a tsaye suke wuri guda. To shine sihiru takhyil, wato sandar da igiyar ba motsi suke ba, amma abin da ya faru shine kamar yadda waɗansu malamai ke faɗa, wato sun samo zaiba ne. Zaiba tana tasirantuwa da hasken rana. Idan ka samu tsumma ka kwaba shi da zaiba, ka zo ka ajiye shi, rana ta dake shi, to shi kadai zai rinka motsi. Wani sinadari ne haka, haka Allah ya halicci wannan akan wannan tsari. To wanda bai sani ba sai ɗauka cewa gwanin ta suka yi. Shi yasa Allah sai yukhayyalu ilayhi, haka aka suranta Annabi Musa, amma abin kenan ba motsi yake ba. Ba wai motsi ba, igiya ce take motsi da kanta ba, ko wato sanda ce motsi da kanta. Zai bar da aka kwaba da ita ce da rana ta dake ta tana wannan walƙin tana ɗaukar ido, sai take nuna kamar tana motsi haka. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. To shine Allah ya fa'auta fi nafsihi ko
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Ubangiji ta'ala ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa alaihi salam sai ya koye tsoro fi nafsihi cikin zuciyarsa. Aujasa bi ma'ana admara wa askara fi nafsihi al-khifata, wato ya tsorata amma sai ya koye tsoron a cikin zuciya, bai nuna a fili ba. Ya tsaya ya tabbata dai a inda yake. Kulna Allah ce nan take sai muka yi masa wahayi dan karfafarsa. La takhaf, kar ka tsorata, duk yan bogi ne wannan, ba wani abin da za su yi. Innaka antal a'la, tabbas kai ɗin nan kai ne mafi ɗaukaka a kansu, kai ne maɗaukaki. Wa alqi ma fi yaminika, da haka yanzu da ya farda abin da ke daman ka na sandan nan, in ka jefar da ita talqaf ma sana'u, za ka bi ta hadi da ya abin da suka yi na wannan tsafi na sihirin su. Innama sana'u kaidu sahir, abin da suka yi dabaru ne na masu sihiri, amma ba wani maciji ba ne ba, abin da ba ne ba. Sanduna ne suna nan a sandunan su, igiyoyi ne suna nan a igiyoyin su, ba wani abu ba ne ba.
Kaidu sahir dabara ce da makirci irin na mai sihiri, sihiru takhayyul kenan. An gane ku? Kun sa akwai a cikin masu sihiri har yanzu da bokaye da yan damfara waɗanda suke in ka je wurin tambayar wani abu sai ka rinka jin murya daga wani abu. Sun samu wani ne kawai sun shirya da shi ya ɓoye ba ki ganin shi ko baya ya rinka magana da wani ɗan ƙaramin sauti sai ka gaba aljini ke magana da duk ƙarya ne, ko kai ma ka ga dama sai ka kira wani ya rinka yin wannan magana daga gefe. To amma kai kana jin tsoron Allah ne baka yi ba, shi ko baya jin tsoron Allah yi. An gane ku? Talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaydu sahir. Allah ce wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Mai sihiri babu yadda za a yi rabota duk inda ya zo. An gane ku? To ina ga sai mu dakata a nan saboda lokaci ya ja, gobe sai mu dora a daidai nan gurin mu karasa abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Har yanzu ina jan hankali ga masu rikodin da Allah rinka hada da wuri don mu rinka farawa ƙarfe 4 daidai.